KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, wanda muke gabatar muku da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Daga cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku, a yau muna dab da kawo muku wani shiri namu wanda muke kira da a zauren siyasar mu a yau, wanda muka yi babban bako, wato Comrade Usman Muhammad Anace. Comrade Usman Muhammad Anace, barka da shigowa wannan gidan talabijin na mai albarka. Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Comrade Usman Muhammad Anace, kana gidan talabijin ɗinmu a Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Za mu ɗan tattauna da kai akan abin da ya shafi minimum wage wanda aka yi a wannan jihar tamu ta Kebbi. Saboda muna fama da ƙorafe-ƙorafe na mutane daban-daban.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni sunana Comrade Usman Muhammad Anace, ɗan ƙungiyar ƙwadago, sannan kuma kamar yadda ya ce, duk da yake ya ɗan wuce, masu dai ɗan kwatanta da 'yan abubuwa yadda ya kamata, masu ɗan faɗin ra'ayinsu ga 'yan abubuwa. Duk da yake muna da masu gidaje waɗanda a wannan ɓangare, amma dai muna ɗan bakin gwargwadon iya wanda muka iya. Assalamu alaikum.
A masu kallon mu, kaɗan daga cikin gaisawar da Comrade Usman Muhammad Anace ya yi tare da ku. A gurguje za mu faɗa akan wannan maudu'in namu na da ya shafi minimum wage na jihar Kebbi, wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya aiwatar a wannan jihar tamu ta Kebbi. Comrade Usman Muhammad Anace, a tambayar mu ta farko da za mu fara yi, wanda masu kallo suke saurare su ji mun fara a kai, shine idan muka duba da al'amuran da suka gudana a wannan jihar tamu ta Kebbi, an ce an yi minimum wage, kuma wannan minimum wage da aka yi, mutane da yawa ta wani ɓangare ana farin ciki, ta wani ɓangare kuma ƙorafe-ƙorafe, ta wani ɓangare wasu su ce sun gani, wasu su ce ba su gani ba. So kuna daga cikin waɗanda ya kamata a ce mun zauna da su, mun kuma tattauna da su domin su wayar da kan al'umma akan wannan abin da muke fama da shi. Idan muka duba da yanayin wannan minimum wage da aka yi, shin me ake nufi da minimum wage a taƙaice?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, da farko dai abin da aka yi da minimum wage shine mafi ƙarancin albashi wanda za a biya ma'aikaci ga wata, wanda za a biya na gwamnati. Sannan shi wanga minimum wage da ka gani doka ta ta ƙasar Najeriya. Ba wai magana doka ta ta jihar Kebbi ba. Doka ta wanda yake Minimum Wage Act. A wanda na ƙarshe wanda ya ƙare shine Minimum Wage Act na 2019.
Shi shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa ta NLC, Joe Ajaero, ya ba da dama cewa to tun da abin ya zama haka, sauran gwamnoni surutu dai sun kai, to duk jihar da bata yi ba, in an haka ƙarshen watan Nuwamba da 1 ga watan Disamba ta yajin aiki, ba sai an saurare ta ba. So wannan lokacin na an kai wannan, sai an ka basuwa kuma ya daidai da ka'idar da ya kamata a basuwa ta kwana 14. Kaga wannan ya ta in conformity. To nan na ma mun ka fahimci a Kebbi ɗaya ta yi minimum wage.
To alhamdulillahi, a Comrade Usman Muhammad Anace, a taƙaice ka bayyana mana abin da ake nufi da minimum wage. Saboda mutane da yawa za su bambanta minimum wage, wani ya zurfafa gefe daban, tunaninsa daban da kuma abin da minimum wage yake nufi. Ina da tambayoyi da yawa da nake so maka akan abin da ya shafi wannan minimum wage. Amma kafin mu tsunduma tsundum a cikin tambayoyinmu, shin wannan jihar tamu ta Kebbi tana ɗaya daga cikin jihohin da suka samu wannan minimum wage, ko kuma muna na ƙarshe ƙarshe gaba ɗaya?
To alhamdulillahi, jihar Kebbi na cikin jihohi na farko waɗanda sun ka samu wannan ƙarin minimum wage. Saboda duk waɗanda ka ji suna faɗin sun ƙara sun ƙara, ƙarin bai tabbata ba. Saboda bayan gwamnatin tarayya ta yi wannan doka, sai ta ɗaga fara aiki da wannan doka zuwa watan 7. To da ta kai ta watan 7, su kuma gwamnoni, kaga tun da ita da gwamnatin tarayya bata aiwatar ba sadda ya kamata ta aiwatar cikin watan 5, ta kai watan 7. To kaga sun ma gwamnoni in sun ka ja ƙafa zuwa wannan lokaci, kaga ba a cewa sun yi laifi. To alhamdulillahi, lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta samu shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, aka yi magana, ya ce da zarar gwamnatin tarayya ta hidda tebur zai fara biya.
Kuma haka aka yi. Shi ya gwamna na farko wanda ya fara approving din minimum wage a Najeriya. Shi ya gwamna na farko wanda ya fara sa hannu minimum wage ya zama doka a jihar Kebbi a Najeriya. Shi ya gwamna na farko wanda ya fara biyan 75,000. Sauran gwamnoni sun yi ta magana, sun yi ta magana, suna cewa gashi gashi gashi, amma ba mu san cewa ba a yi ba sai cikin watan Nuwamba, lokacin da an ka kira duka ciyamomi na ƙungiyar kwadago na ƙasa taro a Fatakwal. To a wannan wurin na an ka ce kowane ciyaman na jiha na ƙungiyar NLC ta Nigeria Labour Congress ya kawo rahoto ne daga gwamna ne da approval da circular da table na cewa ga minimum wage a yi approval. To nan na an ka fahimci banda Kebbi State, banda Kebbi State, duk Najeriya babu jihar da adda full agreement da gwamnati, babu jihar da adda circular wadda an ka sa hannu, gwamnati ya sa hannu ya ba da approval, babu jihar da adda table na minimum wage. To wannan nan na mun ka fahimci cewa ashe Kebbi ita ta farko ta yi, kuma wannan alkawari da shi mai girma gwamna ya yi shi na Allah ya kaddara mun ka samu an ka cika. To ga wannan lokaci na shi shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa ta NLC Joe Ajaero ya ba da dama cewa to tun da abin ya zama haka, sauran gwamnoni surutu ɗaya sun kai, to duk jihar da bata yi ba, in aka kai ƙarshen watan Nuwamba da 1 ga watan Disamba ta yajin aiki, ba sai an saurare ta ba. So wannan lokacin na an kai wannan sai an ka basuwa, kuma ya daidai da ka'idar da ya kamata a basuwa ta kwana 14. Kaga wannan ya ta in conformity. To nan na ma mun ka fahimci cewa Kebbi ɗaya ta yi minimum wage, duk saura gaskiya surutu ɗaya da aka yi ta yi.
To alhamdulillahi, Comrade Usman Muhammad Anace. Ga bayanin da ka yi muna, jihar Kebbi ta zama jiha ta farko farko, ko in ce ta fari ta fara kaddamar da wannan minimum wage.
da ta fara Tabbas.
To minimum wage ɗin da aka kaddamar a jihar Kebbi, muna da tarin ƙorafe-ƙorafe da yawa. Akwai waɗanda suke cewa su ba su ga wannan ƙarin da aka yi musu ba. Shin me gaskiyar al'amarin? Ba su gani ba ne ko kuma dai kawai waɗanda ba sa so su faɗi gaskiya ne? Ya abin yake ne?
To wanda ya faɗi ya danganta daga inda yake. Saboda lokacin da mai girma gwamna ya ba da approval na minimum wage, ba approval ɗaya bai ba, sai ya ba da deadline na lokaci cewa ka a wuce awa 72 ba a biya ma'aikata wannan albashin ba. To kaga ba magana ɗaya approval ta an ka anso ba. Magana ta an ka anso wadda kuma an ka ƙayyade lokacin cewa ka a kai lokaci kaza ba a ba ma'aikata wannan aiki ba. To alhamdulillahi, ma'aikata na jiha kowa ya sani an zo an yi wannan minimum wage an ka ƙari. To kamar yadda ka ce na wannan magana ƙorafe-ƙorafe, cikin ma'aikatan jiha akwai ma'aikatan ne kaɗan waɗanda sun kai ƙorafi. An ka zaka an ka zamna an ka diba, sai an ka ga cewa wasu na da gaskiya, wasu ba su da gaskiya. Waɗanda an ka ga cewa lalle lalle an yi musu kuskure, sai an ka tsaya an ka diba an ka gyara wannan kuskure da an ka yi musu. Amma akwai waɗanda an ka diba an ka ga cewa abin da ma ake ba su da an ma wuce musu abin da ya kamata a ba su. Su kuma an ka zauna da su an ka yi musu bayani, an ka nuna musu ga level ɗin da annan sun ka gamsu. Sannan akwai ɗaiɗaikun jama'ar da sun ka sake ƙorafi su ma, an ka zamana an ka ga cewa akwai waɗanda ƙari nan ga albashinsu wanda yake zaka ga cewa albashi ya zo, kai kana level 13, wanga yana level 15, ga ƙa'ida ya kamata shi ka salary, to sai ka to ɗan 13 ya zan cewa ka ɗan 15 salary. To kaga kai ma karan kanka ka san da nan akwai kuskure. To sai a zauna, amma abin da ake so ka tabbata ƙungiyar ƙwadago ta gwada maka cewa ga kuskuren da an ka samu, kai ka gamsu da kuskuren da an kai kuma an gyara. Su sun gamsu, kai da kai complain ka gamsu. Inda an kaga kuma waɗanda ba daidai na an kai musu ba, shi kuma muna samun haɗin kai 100% ga a ma'aikatar kuɗi ta jiha. Sai a zamna a diba su kuma a tsaya a tabbatar da su kuma an gyara, an mai sun maka abin da yadda ya kamata a baka daidai. To wannan mun riga mun gama da duk wani ƙorafi wanda ka iya hitowa daga gwamnati, daga ɓangaren ma'aikatan jiha. Sai ƙorafi kamar yadda ka ce shi zai hito ne daga ɓangaren local government. To local government ga wannan lokaci da an ka ba da dama a biya albashi sun nemi a ƙara musu lokaci na sati 2. An ka ƙara musu lokaci na sati 2 ba su gama ba. An ka ƙara, an kai mai girma gwamnati ce to ba a barin su haka nan cewa sai an gama minimum za a ba su albashi, don haka a biya su tsoho, sanda an ka ƙara sabon sai a biya su sabon, sannan abin da sun ka biyo sai a diba a ga lokacin da za a biya su wannan daga baya a ba su abin da a bambancin wancan tsohon da wanga sabon. To ga wannan lokaci sai an ka taho an ka ba su wannan sati 2 sun ka yi sun ka te sun kai. To local government ko babu minimum wage ta yi albashi sai an samu matsala. Ita wannan naturally haka take tsakani da Allah, duk wanda ya san system ɗin local government ya sani. To balle an yi ƙari. Sannan inda mun ka fara samun matsala, ya hankuri, a Minimum wage ɗin da ka gani, abin da wanga korafin da kake gani kai dai. Na ɗaya, ko da an kai minimum wage na 18,500, wala jihar Kebbi babu tebur. Babu tebulin wannan minimum wage. An ka taka an ka ƙara zuwa 30,000, ba a yi ƙarin ƙwarai ba, kuma ba a yi tebur ba. Sai gashi mai girma gwamna zaka ya ba da approval da 70,000. To daga ina za a building? Babu. Dole sai da an ka koma an ka sa kwamiti sun ka koma tare da su consultant an ka zamna. An ka tabbatar da an yi created din table wanda ga accommodating wannan minimum wage na 70,000. Sannan tsakani da Allah, abin da mun kai mu gwamna presenting 70,000, 70, 71,000, 72,000, 70, ba mu masa 73,000 aka kai mai. Mai girma gwamnati a koma a mai da shi 75,000. Duk wannan bai mai ba. Wallahi ka ji yadda an kai. Sannan da an ka koma mun ka zama mu an na farko da mun ka fara biyan 75,000. Waggar ina so in yi godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi bisa ga wanga al'amari da ya yi, wanga karamci da ya yi, wanga taimako da ya yi na ba da wanga kuɗi wanda wallahi wallahi ba mu yi zato ba. Dole na mu yi godiya ga wannan. To ka ji yadda wannan ƙorafe-ƙorafe shike da kuma yadda muka tahiya muna ƙoƙarin mu ga cewa duk inda muka samu ƙorafi to muna karɓa ta kuma mu duba shi, amma ba mu ansa ƙorafi da baki.
To alhamdulillahi, Comrade Usman Muhammad Anace. A daga cikin tambayoyin da nake so in maka. Na da yake na ga muna lokaci na nuna mana. To bari in takaita in tarkace tambayoyi na guda huɗu, sai ya zamanto guda huɗu ɗin sai mu yi su a taƙaice wanda kila za mu samu lokaci ba mu dama mu a samu wannan tambayoyin. A idan muka duba za mu ga cewa muna fama da abubuwa guda huɗu waɗanda nake ganin kamar sun yi facing ɗin mutane yanzu. Idan muka duba na farko, ni da yake ka san mu muna ɓangaren harkar jarida a nan. So akwai wanda zai same ka gida sakamakon ya ga cewa kai mutum ne wanda kake haɗuwa da mutane daban-daban ku tattauna akai haka ko?
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
So akwai wanda ya same ni yana min cewa shi har yanzu bai ga salary ne ba. Kuma yana aiki under local government, na farko kenan. Na biyu, akwai wanda ya ce min shi har yanzu abin da yake karɓa 30,000.
Ba ƙara ba.
Amma abin da ya gani 37, wani ya ce min kuma 41 ya gani. So shi ya yi tsammanin ƙila ya ga 75 ko makamancin wannan. Sannan idan muka duba kuma za mu ga cewa shi albashi a wasu kwata-kwata ma suna karɓar salary ne amma ba su ko san menene ka'idar da ya kamata a ce sun gani a madadin albashin su. Su dai kawai an ce musu za su ga 75,000. Shin me za ka ce game da waɗanda suka ga salarin su an ƙara musu 20,000 ko 10 madadin su ga 75, da kuma waɗanda suka ga salarin nasu kwata-kwata ba a ma biya su ba, har yanzu suna kan jira?
Na'am. To kaga shi maganar salary da local government duk nan na mutane sun ka koma suna ta surutu a kai ne. To wanga salary da ka gani local government, har yanzu maganar da muka da kai ba a kare shi ba. To abinda duk ba a kare ba, kaga maganar ka ce ga korafi ko ga wata matsala gare shi zai yi wuya.
Wato kenan masu cewa ba su ga salary ba, har yanzu kenan ba a gama salary ba.
Har yanzu ba a gama salary ba. Local government ba su kare salary ba. Mahi yawancin local government har yanzu ba su da biya ba. To yanzu da jira muke duk wanda a local government ta basuwa, in ta gama biya an ka kare komi, kowa biya abin da ya biya. To daga wannan lokacin na za mu san cewa me ya korafin mutum. Ka fahimce ni? To daga nan in mun kasancewa wanda ya ce ya ga ƙari daidai bai da matsala. Wanda ya ce bai ga ƙarin da ya kamata shi gani ba, sai mu diba level nawa shike. Sannan mi dokar minimum wage ta ce, sannan mina na an kai can local government an bashi daidai. In ba a bashi daidai ba, za mu tsaya mu tabbatar da an gyara an bashi kuɗin shi daidai. In kuma an bashi daidai, shi ya ci bashi, bashin na ya sa deduction, don akwai masu bashi amma sun mace bashi, sai a gwada mai wuri ne shi gamsu cewa bashi na. Wanda ya ce ya ga rangwame, akwai wasu matsaloli daga faruwa can waɗanda ba kowa san da su ba. Shi kuma za mu diba mu gani in yana cikin wannan matsala, sai mu gwada mai inda rangwame ne yake ba abin da muka so shi fahimta. Bari in baka misali guda. Akwai wata cakwakiya wadda a local government kwaɓe-kwaɓe. Za ka ga misali mutum na ansa 20,000 a matsayin salary a local government. Sai wani ya zaka ce maka, to zan mai dan maka salarin ka ya zama 70,000. Zan ƙara 50,000 cikin albashin ka. Wannan duk misali da kuma muna samun wa'annan cases. Kuma muna sa ran wa'annan cases ɗin su zo, kuma in sun zo ma mun shirya musu. Zan ƙara ma 50,000. Ya ƙara ma 50,000 sun koma nawa? 70 ga zuwa wurinka. Wa'anga 70 daga zuwa wurinka. Sai shi wannan mutumin hita ya ci loan bashi, hita ya ci loan banki. Wannan 50,000 sai a rinka repayment na wancan loan. Kana tare da ni? To in ana repayment na wancan loan, kai 20 ɗinka da ainihin albashinka suna zuwa gare ka. Ko ba haka ba? To amma level ɗin da aka baka 50,000 ba level ɗin nan kake ba. Level ɗin 20,000 kake. Amma ana baka 50,000, 70. Ka ɗauki 20 sai ka bashi 50 ɗin.
Kila shi can da ya ci bashi ya yi ma wani abu. To ko da za a taho a gyara minimum wage, amma sheka 20 ɗinka daidai, a yi ma ƙarin 30. Can banki ta ɗebe 50 repayment. In ka tai banki nawa za a biyo ka? 20. Kaga repayment bai koyi kwabarin ba. To sai dai ka sheko ka ce ba ɗaya ƙungiyar kwadago, ai kai albashin ka ma ka tai banki an ce sai ba ka ciko. Ka mance sadda wancan yayi wancan arrangement da kai. To wa'annan matsalolin suna nan su kaɗa cikin local government, banda Allah babu wanda ka ce maka ga iya ƙarshen matsalar local government. Amma duk wani matsalar da ka sani wadda za ta taso daga local government, wallahi mun shirya mata. Kuma zamana muke muna jira. Abin da ɗaya muka so, mutane su yi hankuri, su kwantar da hankalinsu, a gama. A biya duk wanda a local government, zan kowace local government ta anshi kuɗinta ta ƙare. Da masu ƙorafin an ƙara ma'aikata, da masu ƙorafin an yi musu kaza, kowa shi yi hankuri a kai ƙarshe, a san nawa na an ka baka, nawa an ka gama. Sannan duk wanda adda complaint yana in rubuto ma ƙungiya ta NULGE. In ɗan medical health na rubuta ma ƙungiya ta medical health. In ɗan NUT na rubuta ma ƙungiya ta NUT ta local government ita shi rubuta mata cewa ga abin da ƙorafi ne. Ko shi rubuta shi kaɗai a ɗaiɗaiku, ko su rubuta a collectively tare, malamai kamar 10 ko 20 wanda adda matsala, sai su rubuta wannan matsalar su turo ta. In ƙungiyar su ta kwadago ta NULGE ko ta NUT ko ta medical ta local government ba ta saurare su ba, su rubuto mana nan ƙungiyar kwadago ta jiha su kawo mana. Za mu yi taking ɗin matter ɗin nan up, kuma da yarda Allah za a tsaya duk inda mai girma gwamna ya ce a kai abu, tabbas za mu tabbatar da cewa wadda guga ta taho, wadda rijiya ta zaka ta ba da ruwan nan, babu gugar da ya isa ta tsaya ga hanya ta hana mu mutane cewa na alheri, saboda alheri na ya kawo mana. Yawa, to wannan shi zai nuna maka cewa bai ɗauka harkar ma'aikata da wargi, balle mu da ai yara ne mu ɗauki harkar ma'aikata da wargi. Ba za mu ɗauke ta da wasa ba, kuma za mu tsaya duk wanda aka yi ma kuskure za a tsaya a gyara. Kada mutane su ɗauki cewa a kawai za a zo a yi ƙarin albashi babu matsala 100%. A'a, mu ba mu ce babu matsala ba 100%, amma a shirye muke duk inda an ka samu kuskure. Abinda dai muka so mun samu kashi 80 zuwa 90 clear. Na state government da an ka yi kashi 90 zuwa 95 babu complaint. Complaint da muka samu ma'aikatu ba su wuce huɗu ba ko biyar. Kuma waɗanda sun kai mana complaint waɗanda ba mu ƙare ba, yanzu muna da waɗanda muka address ma'aikata biyu, waɗanda su kuma ba ma'aikata ne masu yawa ba cikin su, waɗanda su suna da wannan issue. Kuma wancan satin ga da muke ciki, wancan sati sun ka kawo ƙorafin su. Da sun kawo shi tun wancan wata, da tuntuni ya zama tarihi. Kuma da yadda Allah cikin satin ga za mu kai ƙarshen wannan issue nasu.
To alhamdulillahi, Comrade Usman Muhammad Anace, shin ko kana da wata masaniya akan wata takarda da aka ce ƙungiyar jam'iyyar adawa ta taɓa rubutawa game da ƙorafi da ya shafi wannan minimum wage? Ba sani ko kana labari akan.
Gaskiya na
gani. To na so maka tambaya akan wannan takardar. Shin me ka fahimta, ko in ce wane ƙarin haske za ka yi game da wannan takardar da suka rubuta akan
To abin da na fahimta ga wannan takarda, gaskiya ni ban ɗauki ita jam'iyyar da an kashe ta rubuta takardar, ban ɗauki ta rubuta wannan takarda ba.
To amma mutane da yawa suna kallon jam'iyyar adawa ce ta rubuta.
Eh to, in ka ce jam'iyyar adawa, ni ga nau tunani a matsayin na Comrade Usman Muhammad Anace, ban ce mata jam'iyyar adawa, sai dai jam'iyya mai mulki ta biyu. Saboda ba ita adda jiha ba, ba ita adda gwamnan jiha ba, amma tana da sanata uku. Tana da sanata uku.
A kar in katse ma hanzari. Ka kawo maganar jam'iyya mai mulki.
Ta biyu, eh.
Kenan jam'iyya biyu ka mulkin mu.
Exactly, saboda kaga mu jam'iyya mai mulki wadda muke da gwamna, ita a jam'iyya mai mulki cikin jihar Kebbi. Waɗanda da kaka faɗin, waɗanda kaka maka cikin adawa, ƙungiyoyin jam'iyyun adawa da yawa. Ka fahimce ni? To ka ce jam'iyyar adawa guda, ai na ji wasu na cewa 'yan adawa, ce a'a. In kuka ce jam'iyyar adawa, ku ce jam'iyyar adawa guda. Sannan ita adda sanata uku cikin jihar Kebbi, ita adda ɗan majalisar tarayya huɗu cikin jihar Kebbi. To kaga ita ma tana cikin waɗanda ka mulki. Ka fahimce ni? Jam'iyyun adawa waɗanda ba su da ko kansila, su za mu aje ɓangaren Jam'iyyun adawa.
jam'iyyun adawa. Jam'iyyar
To wannan yawa ba mu aje ta adawa tunda tana da mulki kuma tana da abin da ta kai, ita ma ta shigo ta taimaka. Ai gudun tare da ita akai. Ta taho ta yi nata ƙoƙari. Ka fahimce ni? Amma jam'iyyar da ba ta da ko kansila, kana cewa ta taho ta yi wani abu.
Ta tabbata jam'iyyar adawa ke.
Very good. To yanzu kaga duk jam'iyyar da adda sanata uku ga jiha, baka ce mata wai ba ta iya komi cikin jiha da taimaka ma al'umma. Tana iyawa. So kaga tana iya zuwa ta yi. Dan majalisar tarayya huɗu suna iyawa. Ka fahimce ni? To kaga definitely wannan kaga su zo su yi. So da aka tahi mu ni ga yadda ni kalli takardar, tsakanina da Allah, na kalle ta a matsayin wani dan social media. Wani dan social media ya ɗauki takarda ya rubuta.
Ya sa hannu ya ce wata jam'iyya ta rubuta, wai shi na ƙorafi game da albashin local government. Albashin local government ba a gama ba. Albashin local government ba a wada yi ba. Ka fara ƙorafi kayan a yi. Kaga ka wuce ƙahonka da gudu. Ka yi hankuri duk wanda kai adawa ta cika ma ciki, ka yi hankuri a yi. In an kai sannan in ka ga wurin suka ka soka. Amma da an kai na jiha babu ƙorafi ba ka yaba ba. Kaga abin ya koma hauka. Ka fahimce ni? Ya koma adawa ta wuce hankali. Ba haka naka adawa ba, ba haka naka demokuraɗiyya ba. Abinda a demokuraɗiyya inda an kai abin alheri ka faɗi. Wuri kaza abin alheri amma ga inda kuskure suke, inda kai kana ba da shawara a gyara.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Mai girma gwamna shirye shike ta kowane lokaci. Mu shirye muke ta kowane lokaci mu ɗauki gyara. Amma ba mu ɗaukar irin wannan. Sannan ba mu yarda da shi ko da azara. Sannan ba mu ɗaukai wani abu ba wanda za mu sa hannu magana a kai ne. Mun yi press release a kai ne, amma don mu wayan ma jama'a kai su fahimta, ba don mu mai da martani ba. Ba mu join issue da wanda bai son ci gaba ga al'umma. Ba mu yin wannan. Ƙungiyar ƙwadago ƙungiya ta ta ci gaban al'umma. Duk wanda alheri ya taho ga al'umma ya kushe, ba mu join issue da shi. Ba za mu yi wannan ba. So kaga sannan in ka kalli wanda an kai rubutun daga turancin ka san akwai matsala. Can inda an ka tafi cikin turancin an ka ce, okay, an ka ce mere pronouncement, magana fatar baki. To in ka ce magana fatar baki, sannan ka daga paragraph ta uku mai bi mata, ka ce kuma kana son a taimaka waɗanda Allah level 01, 02, 03 su kai 40,000. Fatar baki ta. To kaga kai ka dawo da kanka kai da baska kare ta kanka nan da kanka da kanka. So waɗannan abubuwa shi yasa ka ji mun ce rubutu na yan social media, ba rubutu na ita wannan jam'iyyar ba wanda an ka azama. Sannan duk wanda ya san wanda an kai mulkin jihar Kebbi ya san wanda an ka hito. Babu wani lokaci cikin tarihin jihar Kebbi sadda an ka samu kawo duk wani tsohon gwamna wanda ya taɓa riƙon jihar Kebbi ƙarƙashin ɗaki guda da gwamna mai ci yanzu suna shawara za a ci da ƙasa gaba. To wallahi ba a samun haka sannan wani ɗan social media ya to shi rubutu ya ce wai waɗanga shugabannin gar sun kato daga waɗancan jam'iyyu sun to sun haɗa kai da mai girma gwamna za a ci da ƙasa gaba, sannan kuma a ce su sun ka sake sa shi kuma shi rubutu, wallahi ba su ko da labari. So wannan magana banza ta, magana ta ta soki burutsu to su masu biɗar suna waɗanda su kullum an kai karkashe su ganin abu kuma kullum alheri ya to ga jama'a in ba gare su ba su ɗaya kushewa su kai. Kuma dama duk wanda a jihar Kebbi ya san su ya san halin su. Saboda haka muna kira ga al'umma su manta da duk wani ɗan soki burutsu wanda ga son kama mutane tashin tashina waɗanda muka ce wa Lakurawan birni. Ka san muna da Lakurawan daji waɗanda da mai girma gwamna ku ya kura a Augi. To muna da Lakurawa cikin birni. To waɗannan 'yan tashin tashina su an Lakurawa na cikin gari. To Ubangiji Allah ya mana tsari da su. Kuma mai girma gwamna da ya ɗauko tahiya shi taimaka ya ci gaba da haka nan shi an sa shawarwari ga waɗancan sun gabace shi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗa musu duk yayi aiki ƙarƙashin su. Ba sabo ba ne, sun san shi ya san su sun san shi. So babu wata matsala, gida guda ne uwa guda ne. So jam'iyya ba ta sa mu ga abu na ci gaba cikin jiha. Wai don kana wata jam'iyya ko kuma ba kana jam'iyyar da gwamna yake ba, wai ka kushe mutane su samu alheri. To kai jama'a kaka so. Sannan mu da aka kushe mu, mu ma'aikata za su biɗe mu. 2027 za su biɗe mu. Lokaci zai zo. So bai kamata tun yanzu su zaka ɗai suna taɓaɓatu ba. Sannan in kuma har misali ba jita-jita na ba da yawun su yayi, to su taka mai birki. Saboda jama'a su kasu. Kuma wallahi mu goyon bayan mu ga mai girma gwamna shike 100% yanzu. Sannan wallahi in yanzu aka canza tsarin mulki a koma ƙuri'a gobe a koma, za mu tabbatar ma mutane ga inda mun kai. Wanda ga son mu da alheri can muke.
Comrade Usman Muhammad Anace, da yake na ga lokaci na hararo mu. A gurguje, wane kira za ka yi ga al'ummar jihar Kebbi baki ɗayanta da kuma shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, wane ƙarin ƙwarin gwiwa za ka bashi?
Mai girma gwamnan jihar Kebbi shi zan fara godiya gare ta musamman. Saboda ba mu ɗaya ƙungiyar ƙwadago mun ka san mai girma gwamna shi na taimakawa ba. Wallahi kana zamne daular Usmaniyya gaba ɗaya ta zaka ta bashi gwarzon daular Usmaniyya. Ai ga gwamnan Sokoto can bai yi minimum wage ba. Su waɗanga daga magana suna ina? Ga gwamnan Zamfara can, in har sun ce jam'iyyar ga magana, ai ɗan jam'iyyar suna. Bai yi minimum wage ba, 30,000 shi ka biya. Missa ba su yi mai magana ba su ce kyautata. Ga gwamnan Katsina nan, ga gwamnan Kaduna nan, duk waɗanga jihohi da gaya maka ana ruwa. Niger ya ce 80, har yanzu bai biya 70 ba. To waɗanga matsaloli, amma mu an zaka an ce a biya ran da an ka biya. Local government, duk wanda ya san system ɗinta ya san wanda take. Ana son a yi gyara, wasu zaka tun kayan a biya sun fara kushewa. Tir, wa'annan abubuwa ba su kawo kallo ba. Wannan kira ina kira ga mai girma gwamna da kada wata adawa ko wata suka ta sa shi rahwashe Ko shi ji wani kurji ga zuciya ta wajen taimaka ma al'umma tun kafin ya zama gwamna kai. Haka Allah ya yi shi, aiki ne na haka ya saba.
To su kuma al'ummar jihar Kebbi?
Al'ummar jihar Kebbi su hitar da duk wani wanda ga kawo musu wani tashin tashina, su yi biyayya ga shugabanninsu, su tsaya wa da sun ka ga mai girma gwamna bai nuna bambanci ga duk wani ɗan jihar Kebbi ba. Don Allah su ko su manta da duk wani wanda zai zaka kawo musu wani soki burutsun labari. In ba sun ji labari daga gwamnati ba ko daga ƙungiyar kwadago, ma'aikata su manta da labari. Sannan ma'aikatan duk da adda korafi na local government, kada su tadda hankalinsu, za mu tsaya mu duba korafinsu 100% kuma za a address wannan issue. So wannan shi nake so in kira gare su. Su kuma 'yan adawa, na sani ba da yawunsu ba, don na san su tsakani da Allah, na sani ba da yawunsu aka yi wa'annan surutai ba. To in ma da yawunsu aka yi, to su yi ƙoƙari su ja ma wa'annan 'yan tashin tashi na birki. Su kuma wa'annan 'yan tashin tashi na su sani ba dole ba ne kullum kai wata tashin tashi na ka take. Wanga alheri na zo ga al'umma, in kan nuna ba ka son al'umma da alheri, to mu muna son al'umma da alheri. Taka anniya, muna roƙon Allah ya shirya da kai. In ba mu shiryuwa ba ne kai, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi muna maganin ka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Amin summa amin. A bisa ga ƙoƙari da jajircewa da kuke yi akan wannan abin da ya shafi al'amarin minimum wage na jihar Kebbi. A duk da yake cewa kun zage dantse, kun tsaya tsaitsayen daka, ku ga cewa kun bayyana wa mutane gaskiya al'amari da abin.
Insha Allah.
Shin daga cikin wannan jajircewar taku, ko in ce wannan ƙoƙarin naku, akwai wani abu, wani ƙorafi da kuke da shi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ta ɓangaren ku, irin ƙoƙarin da kuke yi ko kuma?
To mu ta ɓangaren mu gaskiya ba mu da wani ƙorafi. Sai dai ka san an ce duk wanda ya samu 10 bai ƙi ya samu 11.
Bai ƙi a ƙwarai.
Eh, kuma tsakani da Allah shi ne mana bakin ƙoƙarin duk da ya kamata a ce an yi mana. Amma dai duk da haka nan ya sani akwai wasu 'yan abubuwa waɗanda an kamar su a ga national headquarter wanda muka ɗan tafiyar da abin ganmu. To duka ire-iren waɗannan, kaga in muna buƙatar taimako, quite okay, na taimaka mana. Duk sanda muke son ganin mai girma gwamna muna ganin shi, kuma duk sanda muka buƙatar assistance shi na taimaka mana.
Alhamdulillah.
Eh, kuma ba mu mancewa irin haɗin kai wajen kai ƙarshen matsalolin ma'aikata, irin wanda shi mai girma accountant general na jiha yake ba mu goyon baya da gudunmuwa ga duk sanda mun ka taho da wata matsala finance, kai tsaye zai sa ko cikin weekend nan a zo a tsaya a bamu duk information ɗin da muka buƙata, kuma a zamana a kai ƙarshen wannan matsala kuma a ƙare ta. Shi ma gaskiya muna godiya gare, saboda kaga harka ta kuɗi, duk lokacin da an ka ce wanda an riƙe da kuɗi yana baka goyon baya, to kai sai ka kai godiya ga Allah. Wallahi duk sanda muka ka korafi yana tsayawa ya saurare mu, kuma ya bada dama duk abin da muka buƙata na information a bamu, kuma in an ka samu wata matsala yana tsayawa ya duba, a tsaya a gyara, a yi ta cikin kwanciyar hankali kuma a ƙare. So duk muna godiya gare su. Iyaka dai kawai shi kowa bai ƙi ba. Dan abubuwan da aka saba ƙara mana, an ka saba bamu, a ci gaba da bamu, in ma da ƙari a ƙara muna, duk muna so. Sannan kuma muna godiya gare ku na irin ƙoƙarin da kuka yi na yau da gobe, na irin ƙoƙarin sada wannan al'amura ga mutane. Kaga kuma muna godiya gare ku. Kuma mu ba mu gudu ko da guwa ƙwaya azara wani ya ce mana an maishe mu 'yan siyasa, ba mu gudun wannan, ba mu shakkun wannan. Kuma in yana tsammanin muna shakku a ce mana 'yan siyasa, shi jira 2027 shi gani. Da yarda Allah mu ma'aikatan jihar Kebbi shirye muke.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kar ku manta dai kuna tare da Usman Muhammad Anace, wanda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi minimum wage wanda aka yi a nan jihar Kebbi. Masu karɓan albashin jihar Kebbi, kar ku manta da tattauna da muka yi. Masu ƙorafi akan waɗanda ba su ga albashinsu ba, waɗanda kuma ba su ga ƙari ba, waɗanda kuma suka ce an rage musu. So kar ku manta dai Comrade Usman Muhammad Anace ya yi magana akan cewa to kowa yana da damar da zai kai ƙorafi, su kuma za su duba ƙorafi. Idan suka duba ƙorafi kuma a rubuce, za su ƙoƙari su nemo muku 'yancin ku, ko kuma in ce su bi su ta inda ya kamata su bincika muku wannan ƙorafin naku. Kar dai ku manta kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu da Comrade Usman Muhammad Anace. A madadin ni Bello A. Dalijan da na gabatar muku, sai kuma abokan aiki na Abdulhamid RS, sai kuma Mr. Adeshina, tare da Alhaji Abubakar B. Yahaya. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Assalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.